Auzu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Eh, lalle Zabairu, wannan uwayenka ne, tabbas uwayenka ne. Amma abin da nake so da kai Zabairu, kai ƙoƙari kai ta sabga mutanen nan. Ka zauna kurum. Abu ne Allah ya riga ya kaddara shi haka. Lalle uwayenka ne, duk abin da kake kana yi ga ranka, ga zuciyarka kana yi, ka yi haƙuri kawai da shi. Ka yi haƙuri. Wallahi uwayenka ba na kirki ba ne ba. Uwayenka ba na kirki ba ne ba. Ka san da wannan, wallahi uwayenka ba na kirki ba ne ba. Dan uwayenka har in na kirki ne, har in na kirki ne, suna da kirki. Bai kamata a ce ni ne za su ma wannan abun ba. Bai kamata ba. Bai kamata a ce ni ne za su ma wannan abun ba. Dan ni yadda ake ganin kamar da ba na daji ba ne. Na gida ne. Na gida ne, ni ne ma na gida. Ka san tsakanina da kai, sun san tsakanina da su, ba ni ya kamata ma ba. Ko ka nuna wai ka yi zahi a lalle dole a bar wannan abu a bari, ba abin da za a bari ba ne ba. Ba abin da za a bari ba ne ba. Magana gaskiya. Kamar ka zalunci kanka, ba abin da za a bari ba ne, magana gaskiya. A zagi ɗan maimai, a zagi gayya, a zagi ari. Ari shi ne uban gayya. Ɗan maimai uban Garba mai gari. Kuma ka ga yana da ɗiya, yana da jikoki, yana da komi. Ko ba haka ba? To lalle wannan abin da nake so gare ka, jure kawai, ka ba kanka lahiya. Kai haƙuri. Tun can inda da gaske yake yi, inda da kana yin da gaske. Tun lokacin da aka yi abin, da ka mana magana, ba mamaki, ba mamaki akwai magana za ka mana ina ƙyale ka. Amma sai ka nuna kai ma kana da ƙarfi. Ka nuna kai mai ƙarfi ne. An san yadda za a ni kuma ba da aka yi mana sai Allah kawai. Eh, namiji ne ni, ba mace bace ba, namiji ne. Kuma duk wanda ya zo ya zalunce ka maka, ba yiwuwa mutum ya zo maka laifi ya ƙyale. In mutum ya maka laifi ka ƙyale shi, goma ƙara zai. Kuma kai kan ka san babanka duk mazinata ne ya haifa. Gayya mazinata ne ya haifa mana. Ba ɗaya ne ya haifa ba. Kuma gayya ba mutumin kirki ba ne ba. Magana gaskiya, ba mutumin kirki ba ne, son kai gare shi. Ɗan maimai son kai gare shi. Daɗa balle wake su Garba, Garba ɗan gidan ai shi ma son kai gare shi. In ka diba ga duka son kansu ya ƙazamce, ya ƙazamce. To kuma kaga da son kai ya shigo sai fitina. Fitina kenan kaga dole a yi ta. Iya yadda ba a tunani wannan fitina dole a yi ta. Ba yiwuwa mutum ka zo ka zauna da shi ka ci amfanin shi kuma ka ko giwa ya gida kuma shi wanga aiki kuma ka ce ya ƙyale ba za a magana ba. Ya za a yi ba ƙyale ba za a magana ba? Assalamu alaikum.